Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda wasu rahotanni daga ƙasar ta Ingila suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta kai tayin kuɗi fam miliyan 75 domin siyan ɗan wasan gaba na Manchester United wato Marcus Rashford, wanda ake sa ran shine zai maye mata gurbin wato Kylian Mbappe, wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain zuwa Real Madrid a ƙarshen wannan kakar. Manchester United dai ta bayyana cewa ɗan wasan nata ba na siyarwa ba ne, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta bayyana cewa tabbas ɗan wasa Marcus Rashford shine wanda take ganin zai mai iya mata gurbin wato Kylian Mbappe. Sai dai wasu rahotanni sun bayyana cewa idan har ana so ɗan wasan ya bar Manchester United sai an biya fam miliyan 100, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma ƙungiyoyin Manchester United ɗin da Chelsea su ne za su ke zawarcin ɗan wasan baya na Barcelona wato Jules Kounde, ɗan asalin ƙasar Faransa. Ɗan wasan dai ya koma Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da a yanzu suke fafatawa Barcelona wasa. Kuma sai dai rahotanni sun bayyana cewa sakamakon rashin kuɗi da Barcelona take fama da shi, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da idan aka siyar za a samu kuɗi, hakan yasa ake ganin Chelsea a Barcelona za ta iya siyar da ɗan wasan. Kuma ƙungiyoyin na Manchester United da Chelsea dukkanin suna neman ɗan wasannin baya, kuma ana sa ran za su taya ɗan wasan ɗan Faransa. Yau kuma ɗan wasan gaba na Manchester United wato Rasmus Højlund ya dawo, kuma ana sa ran zai fafata wasan da Manchester za ta fafata da Liverpool a gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup a ranar Lahadi mai kama mai zuwa. Dan wasan dai ya samu rauni ne a kwanakin baya, kuma zai ya yi jinya ta makonni 3, wanda hakan yasa ake sa ran dan wasan zai dawo a ranar Lahadi kuma zai ci gaba da buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasa. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ce ta sayar da 'yan wasannin ta guda shida a ƙarshen wannan kakar domin samun kuɗin da za ta sayi wasu sababbin 'yan wasan. 'Yan wasannin da ake sa ran Chelsea za ta sayar akwai ɗan wasa wato Cucurella, ɗan wasan baya wanda ta sayo daga Brighton, sai kuma ɗan wasa Raheem Sterling wanda ƙungiyoyi daga ƙasar Saudiya suke zawarcinsa, sai kuma ɗan wasa Chalobah, ɗan wasan baya wanda shi ma ƙungiyoyi a gasar Premier suna zawarcin ɗan wasan, sai kuma ɗan wasa Broja wanda yanzu haka yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, sai kuma ɗan wasa Kepa mai tsaron raga wanda yake zaman aro a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai kuma ɗan wasa Romelu Lukaku wanda shi ma yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta ƙasar Italiya. A wasannin da aka fafata kuma jiya a gasar cin kofin zakarun Turai, Atletico Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 2-1, sai kuma Borussia Dortmund da ta doke PSV Eindhoven da ci 2 mai ban haushi, wanda hakan ya sa ƙungiyoyin Atletico da Dortmund dukkanin sun samu kaiwa matakin kusa da na kusa da na ƙarshe. Kuma kawo yanzu a gobe Juma'a ake sa ran za a raba jadawalin, inda ƙungiyoyin da suka rage a gasar sun haɗa da Manchester City da Real Madrid da Barcelona da Atletico Madrid da Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai kuma Paris Saint-Germain, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A wasannin da za a fafata kuma a yau a gasar cin kofin Europa League kuma, Rangers za ta fafata da Benfica, sai kuma Slavia Praha za ta fafata da AC Milan, sai kuma Villarreal wadda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, sai kuma ƙungiyar West Ham za ta fafata da Freiburg, sai Atalanta da Sporting Lisbon, sai kuma Bayer Leverkusen za ta fafata da Qarabag, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton za ta fafata da Roma, sai kuma Liverpool wadda za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sparta Praha. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.